Ambuta wanda aka kwashe musu illahirin dabbobinsu ranar Asabar da ranar kirikiri. To har wa yau dai ranar Asabar kin dai da daddare da aka yi gaba da yawa daga cikin dabbobin da ke da kwai a wani ɓangare na Birnin Konni. Tun ranar da wannan al'amari ya kwaru cikin garin Ambuta, mutanen gari sun kaɗa ƙaraurawa zuwa ga jami'an tsaro FDS a kan su ba su hannu a agaza a tare waɗannan miyagun ɗiya, abin da bai samu ba sam. To kuma abin ashan ya ci gaba da kwaruwa a jiya da daddare wajen ƙarfe 11 a cikin garin Bazaga. Gaba ɗaya baki ɗayan dabbobin da ke da ku cikin wannan gari waɗannan miyagun ɗiya suka yi awon gaba da su. Ɓarayin dabbobin na ci gaba da cin karensu ba babbaka. Allah ka tausaya mana, ka kawo mana sauƙin al'amura da suke nan suna kwaruwa nan da can a cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka, wacce ta tsinci kanta cikin wani mawuyacin halin gaba kura baya sayaki tsawon shekara guda. Yanzu gashi an shiga ta biyu sakamakon cin amanar da aka yi ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi ake ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya, abin da ya yi sanadiyar kwance kalar da al'amara komi ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. Abin ya zama tumƙa da walwalewa ga mutanen da suka bugi ƙirjin cewa sun aiwatar da wannan aiki wai a cewar su domin su kawo zaman lafiya da tsaro. To tun daga ranar 26 kawo yanzu, ƙasa da al'ummarta suna nan suna tagayyara, suna ƙarawa. Maganar sahe daban, ta marece daban. Idan dai 'yan ƙasa suna tuni, ranar 10 ga watan Agustan kin nan da muke ciki, an ga wata wasiƙa da Janar Muhammadu Tumba ya wallafa zuwa ga gwamnonin jiha, yana mai kaɗa ƙararrawar cewa cikin gaugawa su ɗauki mataki na daƙile wani aikin larwai da ƙungiyar nan mai samar da ci gaban al'umma da ke a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira da suna PNUD. Aka ce a tsaye da wannan tawaga ta tagar a bari su gudanar da wannan mission. Hakan ya sa da yawa daga cikin magoya bayan su waɗannan sojoji angulu da kan shamuwa suka hito suna ɓaɓatu, suna zargin ita wannan ƙungiya da cewa tana cikin sahun masu tada zamana tsaye, har ana zarge-zargen cewa daman kungiyoyi ne waɗanda ke taimaka ma miyagun ɗiya, suna taimaka ma 'yan ta'adda, su suka hana zaman lahiya da tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar. To sai gashi kwana 2 kacal da ƙura ta muske sakamakon wannan sanarwa da General Muhammadu Tumba ya yi, sai kuma aka komo cikin gaugawa aka rubuta très urgent da wata sabuwar sanarwa zuwa ga su gwamnonin. Wai ana cewa a'a, sakamakon binciken da suka yi yanzu sun shayo da baya akan maganarsa ta farko, saboda an bincika musu an gano cewa yadda suka ɗauki abin da farko ba haka abin yake ba, ashe wani aiki ne da za a gudanarwa tare da haɗin gwiwar ofishin ministan mayya-mayyan ayyuka na ƙasa akan abin da ya shahi maganar hanyoyi, amma kuma hakan ba yana nufin cewa za a kawo wata matsala ba a game da ayyukan da ita ƙungiyar ta PNUD take gudanarwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Babban magana, in ji ɗan sanda da ya gagawar soji. Ehehe. To ina magana souveraineté, ina magana ɓaɓatu da waɗanda suka hito suna cewa ai ya kamata ma a kori irin waɗannan ƙungiyoyi, cewa da Nathalie Yamb, sabuwar mai bayar da shawara ga su waɗanga sojoji, duk da cewa Nathalie Yamb da su Alain Foka da suke mise ba su iya yin magana a kan karan aikin da ke faruwa cikin ƙasarsu ta Kamaru, amma sun iya zauwa cikin ƙasashe irin namu su ga abin da suka ga dama irin na rainin wayo, har ma ana taɓa musu, ana shimfiɗa musu tapis rouge. Wannan yana daga cikin jerin tumƙa da walwalewar da suka yi ta faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar. Idan ba a manta ba, tun wannan al'amari na 26 ga watan Yuli yana sabo sabon shi, da ƙasar Algeria ta ba su shawarar cewa ga hanyar da ya kamata a bi a kuɓuta daga cikin wannan matsala da ƙasar mu ta samu kanta ciki, wanda su waɗannan sojoji su suka ƙirƙiro ta. Hakan ya sa ƙasar Algeria da aka yi watsi da shawarwarinta ta hita batunsu ta ba su baya. Yanzu sai gashi kuma ana faɗi ana ƙarawa a kulɗa tsakanin Algeria da jamhuriyar Nijar tana nan lahiyar talau. Hamma Muhammadu Laminu baban yara ya kama hanya tirya tiryan yana takama yana karawa wai ya tafi ƙasar Algeria su kulla wasu hulɗoɗi irin na girma da arziki. Ku kuma aje a yi magana a sa muku hannu akan batun renseignement, ba ca kuka yi kun ishi kanku ba.
Ba ku buƙata abokanan hulɗa sam. Cewar da muka yi muku, yaƙi da ta'addanci abu ne wanda ba yiwa sai da bayanan sirri, abu ne wanda ƙarfin bindiga kaɗai baya maganin shi. To yanzu gashi ta tabbata ga hili cewa kun tahi neman agajin bayanan sirri gami da kayan aiki. Amma wani abin da ba a sani ba, 'yan ƙasa 'yan Nijar, ita fa wannan tahiya ba ta Muhammadu Laminu Baban Yara ba ce. Mai gadin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda aka san da suna Cani, shi ne ƙasar Algeria ta gayyata. Wargi ma wuri gare Cani ya tahi ƙasar Algeria. Cani da baya iya zuwa ko gama kale, har za ya hawa jirgi takim takim ya tai ƙasar Algeria. Ko alama Cani ba ya yarda ya fita ƙasar waje. Dangar a zo a ce mai da shi da wannan kujera haihata haihata. Saboda haka aka tura Muhammadu Laminu Baban Yara. Ai in kuka lura da Cani, shi magana kujerar nan abu ne wanda ya tsamai ga zuciya. Shi ya sama da shi da Muhammadu Laminu Baban Yara da wasu mayya mayya gasum gasum guda biyu cikin jerin mutanen da aka tura su je su lallaɓi Muhammadu Sala, suka kwatanta mai cewa ai ya kamata ya hiddo kuɗi wuri na gugar wuri har miliyan 10,000 a ba Muhammadu Sala don ya shafa ma fafalan lahiya, ko su samu su ci gaba da bulbula shi zuwa ƙasar Benin domin su ɗan hasa 'yan kuɗi su shigo su, kuma a samu a warware da su da ƙasar China da suka ci bashinta na miliyan 400 na dalar Amerika. Lokacin da aka tai wajen Muhammadu Sala, shugaban ƙungiyar tawaye ta FPL, wanga wanda bokaye suka ce macani ya yi anniya da shi, su waɗannan mutane biyu ba su samu damar ganawa da Muhammadu Sala ba wajen tattaunawar. Ganawar an yi tafiri falo bayyana jama'a kenan. Magana makamanciyar wannan ba shi wa a keɓe Muhammadu Sala ɓangare guda a yi mai wannan zance. Kasancewar daman duka illahirin ƙungiyoyin tawayen kan FPL kin kan FPJ kin sun ce ba maganar kuɗi ba ce, kuma ba maganar nomination ba ce, su maganar maido da tafarkin demokaradiyya ne da tsaye da gaskiya da doka da oda cikin ƙasar mu ta Nijar. Ba cikin talabijin na ƙasa wadda ake kira da suna RTN ba a hito aka yi rahoton cewa fafalankin da aka fashe fashe janyayya. A'a, ai su dai ne ya tashi magana cewa 'yan ta'adda ne suka zo suka fashe bututun mai, magana banza da wiki ce. Rattuwa ut Cani bai hito ya sake wani zance ba, ya kwatanta cewa a'a, wasu specialist ne aka kawo daga makwabciya tarayyar Najeriya waɗanda sun ƙware wajen kwashe bututu, su ne suka fashe wannan bututu. Tsakanin Cani da RTN, wane ne 'yan ƙasa 'yan Nijar za su yarda da maganar shi? Kamar yadda ake tumƙa da walwalewa tsakanin shi Lamine Zeine da kuma Cani mai gadin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, lokacin da Lamine Zeine ya ce akwai base kin Armée Française ƙasar Benin, har ila yau dai ranar turwa utkin Cani ya hito ya karyata shi, ya ce a'a, babu base, amma akwai sojojin haya da kuma wasu formateurs masu ba 'yan ta'adda koro. So nawa Cani ya yi signer décret, 'yan labi sanni suka sa Cani ya yi amai ya lashe, ya komo daga bayan walwale shi. Ne kenan yana faruwa daga ƙasa kus. Ce ni kai farkon wanga al'amari ba akwai 'yan siyasa ba, musamman ma na jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya, makiya demokaradiyya, da suka hito suna taɓa, suna dariya, suna ƙara. Daga cikinsu akwai wanda ya yi awa 72 cikin hannun Kwaldef. Shin wai wane ne aka mace aka amshi miliyan 1,230,000 ga hannun shi? Wane ne aka mace aka amshi miliyan 900 cikin hannun shi? Duk da ikirarin da wasu daga cikinsu suka yi ta yi na cewa su da talauci sun yi bankwana, alhali sun mance banza banza take kuma banza za ta zama. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.